Assalamu alaikum pioneers, barka da wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi. Ina ma dukkanin pioneers congratulations, saboda yau wasu pioneers sun shiga sahun thousandaires, masu dubbai kenan, wasu kuma sun shiga sahun millionaires. Dalili kuwa shine 2 ga wannan wata na Oktoba, Pi duk guda ɗaya a black market, ma'ana ba a ƙarƙashin Pi ecosystem ba, a farashin da mutane kawai suka yi mishi, ya kai ₦1,000 a kuɗin Najeriya nake magana kenan. So idan kana da Pi guda 1,000, 1000 times 1000 zai kama 1 million naira. So that means wanda yake da 1000 Pi yana da naira miliyan 1 kenan. Wanda kuma yake da Pi guda 100, that means yana da naira 100,000 kenan. So wannan a farashi na gida kenan da aka yi mishi, kasuwar bayan fage kenan. So amma kasuwar da ake tunani, ma'ana GCV, wanda global suke magana a kai, shine 314,000 US dollar. Ikon Allah. A haka mafi yawanci daga cikin Amerikawa suna insisting cewa ya kamata Pi Network duk guda ɗaya ya kai $miliyan 1. A daidai lokacin da wasu suke ganin cewa kuɗin shi ya yawa a Najeriya kenan, a Afirka kenan, yunwa ta yi yawa. Allah ya kawo mana mafita. So wannan shine abin da nake so na isar, ma'ana congratulations to pioneers. Waɗanda ba su fara Pi ba su ma su shigo domin kada lokaci ya bule musu. Dama mun faɗa tun a baya cewa tarihi zai maimaita kanshi da kanshi. Abin da ya faru da Bitcoin, the same abin da zai sake faruwa kenan, amma wasu na ganin kamar ƙarya muke yi, amma lokaci zai yi magana. Na bar ku lafiya, ina muku fatan alkhairi.